Kada ku manta, ku danna subscribe domin kasancewa tare da mu. Mansura Isa ta nemi Hadiza Gabon da Maryam Yahaya su yi karan Tanimu Akawu kan kalaman da ya yi na cewa matan fim suna bin mazan banza. Tsohuwar jarumar Kannywood Mansura Isa ta mayar da martani akan ƙazafin da Tanimu Akawu ya yi wa matan fim na bin mazan banza. Mansura Isa, wacce ta kasance mata ga jarumin Sani Danja, ta bayyana cewa ya kamata Maryam Yahaya da Hadiza Gabon su maka Tanimu Akawu a kotu don maganin gaba. Ta kuma yi kira ga shugabannin masana'antar da su shigo wannan lamari don a ƙwatarwa matan masana'antar haƙƙinsu. TV Hausa ta wallafa a shafinta na Facebook cewa Mansura Isa ta bayyana cewa matan fim jajirtattu ne wanda suke shige da fice don samun na kansu. Kana ta ce baƙin ciki kawai Tanimu Akawu yake dan bai da shi. Ta ƙara da cewa ba yin 'yan matan nan bane, yin Allah ne, kuma mutum bai isa ya ja da ikon Allah ba. Kana matsayin uba amma kana zagin yaranka don kawai sun fika arziki da kuɗi. Daga ƙarshe ta ce tsantsar baƙin ciki ne kawai, ba wani abu ba. A kwanakin nan dai kun ji wani rahoto da yake ta yawo a kafafen sadarwa, kuma aka ce an same shi ne a shafin jaridar Hausa Trust. Rahoton dai ya bayyana yadda shahararren jarumin wasan Hausan nan na masana'antar Kannywood Alhaji Tanimu Akawu ya ce matan Hausa fim cikakkun karuwai ne, kuma shi ba zai iya auren 'yar fim ba. Shahararren jarumin wasan Hausan nan Tanimu Akawu ya yi wata babbar magana a wata hira da ya da wani gidan rediyo da ke birnin Abuja. Jarumin ya bayyana cewa yanzu harkar fim madubi ce kawai ga mata waɗanda suke so a haska su duniya ta san su. Ya bayyana cewa yanzu babu wani abu da matan ke yi idan ba bin mazan banza da masu kuɗi da masu mulki ba. Jarumin ya bayyana cewa motar da Hadiza Gabon ke hawa kaɗai za ta iya siyan motocinsa guda 10. Ya ƙara da cewa shi EOD yake hawa kuma ya siye ta ne da kuɗin shi. Ya ci gaba da cewa fim yanzu madubi ne na mata. Duk macen da kaji ta ce za ta yi harkar fim tana so a haska ta ne kawai ta samu kuɗi. Jarumin ya kuma bayar da misali da jaruma Maryam Yahaya, ya ce kallo kawai ta zo yi aka sanya ta a cikin fim ɗin Mansur. Amma yanzu wayoyin da ke hannunta kawai sun kai na kimanin 800,000. Ka san ko ba a fim ta samu wannan kuɗin ba, saboda nawa ne duka ake biya a fim ɗin. Jarumin ya ƙara da cewa ko ni yanzu ka bani yar fim na aura ba zan aure ta ba, saboda na san abin da ke tafiya a harkar. Yarinya tun ba ta da wayo take kallon mu muna yin fim, amma yanzu ta zo cikin shekara ɗaya ta samu kuɗin da bamu taɓa tunanin za mu samu ba. Yaya za a yi a dinga ganin girman mu? Mai gabatar da shirin Sabitu Garba Mustapha ya yi mishi nuni da cewa wannan magana da yake babbar magana ce fa, inda ya bayyana mishi cewa ya kamata ya tabbatar da abin da yake faɗa. Sai jarumin ya bayyana cewa ai wannan abu kowa ya riga ya sani.